Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, na zo muku da albishir. Ina mata masu capacity, mata 'yan gayu waɗanda suka san darajar gyara. Ba fa da ke nake ba, irin ku masu 'yan how much kuma ku ce ya muku tsada. To dama abu mai kyau yana da arha ne? Ai Hausa suka ce arha ba ta ado. Ina magana da mata masu capacity. To albishirinku, na kawo muku mai da kuma sabulu na gyaran fata, har ma da scrub na goge dead skin. Ba wai man da zaki fari ba, ba mai na bleaching ba, mai na gyaran fata, fata ki ta yi luwai-luwai kalan madara kalan masu kuɗi, ta yi ban sha'awa, ta yi kyan gani ga mai gida. Mata masu fama da baƙin matse-matsi ko na hammata, ina da man da in kun shafa zai dirje gurin nan ya goge shi ya yi ƙal ya kyan gani. Habawa wani abu sai kun gwada. Ku dai ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sabulun da man domin gyara fatar ku don ku ƙara girma da ƙima da kankaro daraja da capacity a gurin miji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma.
Kashi na 16.
Wani irin zabura Muna ta miƙe tsaye jikinta hakkiyar ma yake. Ta nuna Laila da yatsa tana faɗin, dan cin amana mijin na zaki aura? Yayin mijin naki? To menene a ciki? Na ga da ni da ke duk ci gabanmu ne. Umma ko shiru tai tana tunani. Domin ko da Laila ta auri Nazifi ita ba damuwarta ba ne, muddin Abul zai dawo hannunta. Tashi mu tafi, shi ne abin da Umma ta faɗa. Muna ta kwaye baki za ta yi magana. Umma ta yi gaba a gurin ta barta tana cewa ga saitin Samiru nan guda biyu ki aika wa 'yar taki. Wani mugun kallo Muna ta yi wa Laila, takaici kamar ya kashe ta, har hawa yana taruwa a idanta. Ta ce mijina ya fi ƙarfin karya irinki mai bin maza. Wallahi sai dai wani can ya kwasa, amma ba mutum mai mutunci irinsa ba. Ki je ki faɗa hakan a gabansa ki ji me zai ce. Idan kuma ba kya son auren miki miji, to ki hana shi da kanki in za ki iya. Wannan magana ba ƙaramin ƙona mana rai tai ba. A zuciya ta fita daga gidan kamar za ta tashi sama, ta bi bayan Umma wacce hakan bai bata mamaki ba. Saboda tun ba yau ba take son Nazifi ya auri Laila, saboda Abul ya dawo ƙarƙashin ikonta. Domin kuwa gadon su Abul sun hana ta, a tunaninsu za ta dawo da yaran idan ba su bata ba. Duk wani abin da suka mata har yau Laila bata taɓa tambayar su batun gado ba. Wanda ta sani Aliyu ya bar gida da kuma wasu kuɗaɗe wanda ita kanta Umman bata ci ba. Domin Nazifi ya ce ya saka su a wata harkar kasuwanci, kuɗin sun watse. Suna fita Laila ta dafe kanta tana nanata la haula a ranta. Ta san za ta haɗa faɗa tsakanin Mana da Nazifi, amma ya za ta yi? Mana tana yawan cakalata da faɗa saboda ta gabata tanka mata. A ranta kuma ta ji ƙwarin gwiwar yin aure domin ta lura duk wani mai son bakanta mata rai, magana aure zai kawo kuma ya samu nasara. Bayan gama biki kowa ya watse, ya rage Laila, Mas'ud da Abul kawai a gidan. Tuni Laila ta fara kewar Sabrin wacce ta ba hutun sati 4 kafin ta fara zuwa shago. A yammacin wata Juma'a, sati kenan da biki, Sabrin ta kira Laila wacce ke shago, suka yi hira kamar yadda suka saba. Domin ko a rana za ta kira ta sau 7 ko sama da haka. Ganin abin ya fara yawa ne sa Laila ta hana ta, ta ce ta rage kuma ta kula da mijinta. Bayan sun gama wayar, Laila ta tashi daga shago da niyyar zuwa gidanta, amma sai ta canza akalan motar ta zuwa gidan su Haidar don ta gaishe da amminsa. Sai da ta tsaya a wani supermarket ta mata sayayya kaɗan sannan ta isa gida. Da sallama ta shiga, ta samu Ammi zaune ta miƙe ƙafafu, yayin da kan Haidar ke kan cinyarta tana shafa mishi man zaitun a gashinsa. Ganinta da ya bai sa ya tashi ba, illa ma ƙara lafewa da ya har da rufe ido, saboda fushi yake da ita na ƙin amsa wayarsa da kuma mesacinsa tun bayan auren Sabrin. Sanda zuwa Hajiya. A'a, Ali tashi mana, ta faɗi tana zungurin kanshi, amma ko motsi bai ba. Ami bashi ɗan auta ne ai. Ɗan auta ko ƙaton banza. Kin zo lafiya Hajiya? Ta faɗa murmushi kwance a fuskarta, dan ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ganta. Wai mai son ka shine naka. Ina wuni Ammi?
Ta gaishe ta, amma hankalinta na kan Haidar wanda har lokacin bai buɗe idonsa ba. Lafiya ƙalau Hajiya, kun gama biki lafiya? Alhamdulillah Ammi, Haidar ya kawo gudunmawarki ta turaren wuta. Baki ji daɗin da na ji ba wallahi. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Bayan sun gama gaisa, Ammi ta ƙara zungura kan Haidar tana cewa, Ali, ba magana nake maka ba? Ba ka jin Hajiya Laila ta zo ne? Na ji mana, ya ba ta amsa, amma kuma bai motsa ba, illa ma kumburo fuska da yayi. Dariya Laila tai, wanda hakan na ɗaya daga cikin abin da ya saka ta kasa rabuwa da Haidar. Dan shi ɗin yana saka ta nishaɗi. Bani da ɗan ɗakin nan nawa, kullum muna kan yin faɗa muna shirya. Ke da Haidar ai sai Allah. Kwanakin baya ya zo min da maganar shirme wanda na yi masa faɗa sosai a kai. Da fatan dai bai ɓata miki rai ba. Laila ta zaro ido waje tana kallon Ami wacce ke murɗa kunnen Haidar, shi kuma yana yin ƙara yana cewa ta sake masa kunne. Oh, babu komai ai, maganar ta wuce. Ami bai wuce ba, faɗin Haidar yana tashi zaune, ya gyara zaman shi yana ƙura Laila ido wacce take da na sanin zuwan ta gida. Yaushe ya faɗa mahaifiyarsa wannan magana? Ta yaya iya tunkarar ta ya faɗa mata wannan zancen? Ami, Hajiya Laila tana sona, amma gudun maganar mutane da kuma naki yasa ta ƙi amincewa da ni. Yau ga ki gata, ki faɗa mata magana da muka yi kwanakin baya da na zo miki da zancen. Ali! Ami ta kwaɓe shi tana bige ƙafarsa ranta a ɓace. Ki faɗa mata mana Hajiya Laila. Ya zuba mata ido yayin da ita kuma take kallon gefe fuskar ta babu wannan fara'a. Ali, ka tashi ka fice min a gida tunda ba za ka iya yin shiru ba. Ita Hajiya sa'a ka ce da za ka dinga mata irin wannan wasan? Ban ce kar in sake jin ka tayar da zancen nan ba? Menene ba ta maka? Sannan da rashin kunya da rashin sanin girman mutum sai ka tunkare ta da shirman nan? Ali, zan ɓata maka rai yadda baka tsammani. Wallahi ka shiga hankalinka ka san da wa kake magana. Wannan faɗin Ami kenan cikin ɓacin rai tana nuna Haidar da yatsa, shi kuma yana kallon Laila. Laila ta dubi yadda Ami ke huci, sai ta ji tausayin Haidar ba ɗan kaɗan ba ya ƙara shigarta. Ta ce shi yasa na so na masa aure tun kwanaki, saboda a tunanina rashin auren nasa ne ya kawo wannan zancen. Haidar, ka ji da kunnenka abin da Ami ta ce ko? Girgiza kai ya kana ya ɗan yi murmushi, kamar ba shi aka yi wa rubdugu ana yi wa faɗa ba. Ya ce ina son miki wata tambaya guda ɗaya, kuma ina son ki faɗa min tsakaninki da Allah. Ami za ta yi magana Laila ta katse ta da cewa Ami zan amsa masa tambayarsa, saboda ina son a yau a kawo ƙarshen wannan magana. Kin yi alƙawarin za ki faɗi tsakaninki da Allah? Laila ta yi murmushi don ta san za ta iya faɗa masa koma menene don ba ta shakkarsa ko wani abu. Na yi, ta furta tana masa kallon yaro mai tarin yarinta. Idan da za a ce Ammi za ta yarda ki aure ni, sannan mutanen duniya ba za su yi zinɗanki ba. Shin za ki aure ni Hajiya Laila? Kar ki manta kin ce za ki faɗi gaskiya. Wannan karan sun koyar da kanta ƙasa ta yi na sakanni 5, kana ta ɗago tana ganin yadda da shi da mahaifiyarsa suka zuba mata ido suna jiran amsarta. Ban sani ba Haidar. Shi ne kaɗai amsar da ta bashi, kana ta miƙe tsaye tana gyara lafayarta, ta ce Ammi zan tafi. Baki bani amsa ba, shi ma ya furta yana miƙe a tsaye. Ajiyar zuciya Laila ta sauke, kana ta dube shi cikin ido ta ce kamar yadda na gaya maka kwanaki, cewa tarayya tsakanina da kai ba za ta taɓa yiwuwa ba. Yau ma zan ƙara maimaita maka, domin kuwa na girme ka, wanda na san ban haife ka ba, amma na yi ƙani da kai Haidar. Me amfanin auren da za a yi jama'a na jiki da kuma na gefe na kushewa suna Allah wadai? Ai ana barin halal ko don kunya. Ka cire wannan magana a ranka, ka nemi daidai kai ka aura, domin nan da sati 2 zan ɗaura aure. Ta faɗa hakan ne wai duk don ya gane cewa ba za ta iya auren shi ba. Wannan magana ta ta ƙarshe ba ƙaramin ƙona zuciyar Haidar ta ba. Laila ta auri wani ba shi ba? A zuciya ya mai da duban shi kan Amina cewa Ammi kin ji amsar ki ko? Ba wai ni ne ba ta so ba. A'a. Magana da mutane za su yi take tsoro. Sannan ki sani wallahi idan kin ga kin auri wani ba ni ba, to ki tabbatar ni Haidar ba so na gaskiya nake miki ba. Yana faɗin hakan ya fice daga gidan kamar zai tashi sama. Idanu cike da ƙwalla Laila ta bi bayansa da kallo tana jin ɗaci a zuciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta koma ta zauna akan kujera ya tsuguno tana jin jikinta babu kuzari ko kaɗan. Ammi ki yi haƙuri, amma ban sanya aka yi Haidar ya fara tunanin aure na ba. Zan yi aure domin nema a gida an matsa min in yi, saboda zama na babu miji yasa ake min zargin fasikanci. Me yasa kika ƙi yin aure har na tsawon shekaru 20 kamar yadda Ali ya bani labari? Kallon Ammi Laila tai sai ta ga ta yarda da ita kuma za ta iya faɗa mata wani abu daga rayuwarta. Ina yi wa mijina so na haƙiƙa.
Wanda har ta kai nake taya shi kishin kaina. Wanda hakan shine ya hana ni aure da kuma tarayya da kowane ɗa namiji. Ami, ko da zan yi aure ba zan auri Haidar ba, domin ba zan ci zamani na sannan na ci nashi ba. A da Allah ya sa na cika burina, na auri wanda nake so. Yanzu kuma ba zan iya hakan ba, domin aure na da Haidar zai jawo magana a cikin zuri'ata da kuma mutanen duniya. Ki ba shi haƙuri ya nemi budurwa ya aura. Kenan da gaske ne ba Alin ne ba kya so ba? Maganan mutane kike gudu? Faɗin Ami tana murmushi kaɗan. Laila bata tsammaci hakan ba, kuma a tunaninta bata yi furucin da zai nuna Ami cewa tana son Haidar ba. Ami, wannan ba gaskiya ba ne. Ina son Haidar, amma ba soyayya ta aure ba. Sannan ina shanye duk wani abu da yake min ne saboda Allah ya haɗa jini na da nashi. Kafin ki tafi bari in faɗa miki wata magana, ko za ki yi amfani da ita. Faɗan Ami ganin Laila ta tashi za ta tafi a karo na biyu. Ina jin ki Ami. Ta furta tana mai ɗaukan jakarta don ganin har magariba ta kunno kai. A rayuwa kar ki takura kanki akan maganan mutane, domin duk yadda kika kai da taka tsantsan, wani sai ya tofa albarkacin bakinsa. Idan har kina son auren Ali, ni ba zan hana ba, kuma zan ba ku goyon baya 100%, domin ko na san zafin rabuwa da masoyi. Wanda nake tunanin hakan ya faru ne da Allah ya kama ni akan wasu laifukana da na aikata a baya. Sannan Ali na ba shege ba ne, idan ma kina tsoron auren wanda ba shi da uba ne. Amma ki bar zancen nan, domin kuwa babu aure a tsakanina da Haidar. Ni abin ma kunya yake bani. Mu kwana lafiya. Shikenan, Allah ya haɗa ku da abokan zama na gari. Amin. Da haka suka yi sallama, Laila ta fitar da sayayya da ta mata, yaran unguwa suka shiga da shi cikin gida. Tana isa gida ana kiran sallah magariba. Kai tsaye ɗakinta ta shiga, ta yi sallah. Kana ta zauna a gurin tana tunanin abubuwan da suka faru a yau. Wa za ta zaɓa a cikin masu son aurenta? Shi ne abin da ya fi damunta, saboda ba ta son ta yi da na sani daga baya. Zaɓen wanda za ta yi rayuwar aure da shi duk wuya duk rintsi har ƙarshen rayuwarta ba ƙaramin abu ba ne. Ba za ta zaɓa? Ta ƙara tambayar kanta a karo na ba adadi. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi tare da sallama ta amsa. Masudu ya shigo hannunsa ɗauke da envelope. Wuri ya samu ya zauna tana tambayar shi ko lafiya, ta ga jikinsa da a sake. Last time da aka tura mada hotunan ki da Haidar, shi ya kawo gidan nan yana masifa, har kika shigo kika same mu. Ko bayan hakan Kalti ba a daina turawa ba, sai dai ni ne bana nuna miki. Na kuma hana mai gadi ya baki har sai na dawo in karɓa. Duba nan ki gani. Ya miƙa mata envelope ɗin, ta karɓa hannunta na rawa, ta buɗe ta fara cin karo da hotunanta da Haidar a gurare daban-daban, wanda duk yake mata kallon ƙauna kamar ita ce kaɗai abin duba a duniya. Ya Allah, ta furta a hankali tana duba hoton ɗaya bayan ɗaya. Wanda aka ɗauke ku a bikin Sabrin, ni kaina bai min daɗi ba Kalti. Amma ban sani ba ko Photoshop ne. Yana faɗin hakan ta iso kan hoton wanda suka ɗauka bayan an ɗaura aure. Haidar ne riƙe da ƙugunta, yaran kwafo jikinta kaɗan, kamar fuskarsa za ta haɗe guri ɗaya. Ita kanta ta san wannan ba Photoshop ba ne, domin hakan ya faru babu ƙarya. Ta tuna ana ɗaukan hotuna irin wanda ake yi bayan ɗaurin aure. Haidar na can gefe sai murmushi kawai yake doka mata idan sun haɗa ido. Tana tuna da kallon ya ishe ta, ta ya fito shi da hannu. Ya zo, ta ce masa ya tsaya su ɗauki hoto. Ya tsaya a gefenta akan za a ɗauke su, aka tunkuɗo shi jikinta. Ya ɗora hannayensa akan ƙugunta don kar su faɗi duka. Sai dai da ture shi da riƙe tan da ya ko sakan bibi ba, ya cire hannunsa a jikinta kamar wanda ya taɓa wuta. Wa ya turo shi? Shi ne ba su ga wannan mutumin ba, daga ita har shi. Ƙarshe a wani irin yanayi na kunya da takaici aka ɗauke su hoto guda ɗaya. Ana ɗauka Haidar ya saurin barin gurin, ya fita daga gidan ma gaba ɗaya. Ba ta sake ganinsa ba, sai da su Nazifi da Alhaji Muktar suka zo, Mas'ud ya aike shi ya siyo musu ruwa. Tambayar a nan shine, waye yake binta yana ɗaukar sa a hoto? Me yake nufi da hakan, kuma menene burinsa a kanta? Waye ne? Shine farkon abin da ta furta tana ci gaba da kallon sauran. Kenan zuwan da na gidansu yau ma an ɗauka? Ta faɗa hakan tana nuna Mas'ud. Gyaɗa kai kana ya karɓi hotunan daga hannunta ya maida su cikin envelope ɗin yana cewa Kalti, ba mu san wa yake haka ba, kuma ba mu san menene nufinsa a kanki ba. Na ɗauka duk mai aikata hakan zai haƙura idan ya ga ba mu damu da abin da yake yi ba. Shi yasa ko da an turo bana nuna miki, nake ajiyewa a gurina. Amma wanda aka turo yau ya ɓata mana rai. Dalilin is like baki da privacy. Duk inda kika je suna binki suna ɗaukar ki a hoto for what reason? Abin da ya fi dacewa yanzu shine mu kai ƙara police station a A binciko duk wanda yake wannan aikin a gurfanar da shi a gaban kotu. Ya ƙarasa magana cikin ɓacin rai har idanunsa na sauya kala zuwa ja. Wa kake tunanin zai min haka? Ta tambaye shi tana zama a kan gado. Shi ne ban sani ba Kalti, kuma kaina ya kulle. Duk wanda nake zaton zai miki haka, sai in ga son ki yake yi da aure, kuma ba zai so ya zubar miki da mutunci ba. Wa kike zato? Babu ɓata lokaci ta ce, Abul? Me? Shi ne abin da Mas'udu ya furta da ƙarfi yana kallonta. Laila bata dube shi ba, domin gefe take kallo, yayin da zuciyarta take tafarfasan sanin cewa Abul ne yake aikata mata haka. Abul ba zai taɓa yin haka ba Kalti. He will never do that. Ya faɗa hakan yana dafe kansa da hannunsa duka biyu. Ya san duk wani shige da fice na, kuma baya shakka faɗa mini cewa ya san na je gidan su Haidar a duk ranar da na je. Wa zai mana haka in ba Abul ba, wanda yake da zafin kai da baƙar zuciya? Yewa Haidar tsanan da baka tsammani Mas'ud. Domin akan magana shi Abul ya yarda na yi aure. Abun bai baka mamaki ba? Ba shi bane, Mas'ud ya faɗa yana tashi tsaye ya fita daga ɗakin. Laila ta bi shi a baya tana cewa kar ka kai ƙara gurin police bincike ya dawo cikin gidana Mas'ud. Domin hakan zai fi mana tonon asiri a idon duniya. Ka kira mini shi ya zo. Zai magana ta ce kai yadda na ce dan Allah. Bayan minti 15 Abul ya shigo yana tambayar ko lafiya? Ganin maman shi a zaune lafiya ta kalwai sa ya ajiye zuciya. Ya samu guri ya zauna kusa da ita yana cewa Uncle Mas'ud ai sai ka bani tsoro da irin wannan kiran gaggawan. Mama lafiya? Ya tambaye ta yana murmusa kaɗan. Abul kai ne kake turo mini sakonnin hotuna? Ta tambaye shi fuskar ta a tsoke kamar bata taɓa dariya ba. Wannan tambaya da ta yi masa ya sa ya nuna kanshi da yatsa cikin rashin yarda da abin da ya fito daga bakinta ya ce ni kuma mama. Gyaɗa masa kai tana kallon yanayinsa yadda lokaci ɗaya ya canza kamar ba shi ne ya shigo da fara'a ba. Kalti na faɗa miki ba Abul ba ne. Ki tashi mu tafi ofishin 'yan sanda. Faɗin Mas'ud yana miƙe ya tsaye. Ka bar shi ya bani amsa da bakinsa. Yanzu mama har zaki iya tunanin ni ɗanki na cikinki zan aikata haka? Me nake nema da zan miki haka? Wallahi ba ni bane. Ya ma za a ki fara wannan tunanin a kaina? Ya faɗa hakan cikin takaici da baƙin ciki. Ya aka yi kullum idan na je gidan su Haidar kake samun labari Abul? Ka faɗa mini gaskiya ba na son ƙarya. Ya yi shiru yana sada kansa ƙasa. Kana ya ɗago ce ina da aboki ɗan makarantarmu wanda yake wannan unguwa. Shi ne idan ya ga motar ki yake faɗa min. You are lying Abul. Ina gane ƙarya a maganarka. Mama ko da hakan ƙarya ne wallahi tallahi ba ni nake miki hotuna nake turo miki ba. Yayi magana idanunsa na cikowa da ƙwalla. Har yanzu ƙarya kake Abul. Me yasa kake da taurin kai da kuma ƙarya? Ta tambaye shi ita ma cikin baƙin ciki domin ta san shi yake duk wannan abin. Hawaye suka gangaro kan fuskarsa. Ya tashi tsaye a zuciyar jikinsa kirma yake yana faɗin tun lokacin da yaron nan ya shigo cikin rayuwarki kika canza mama. Kuma kika daina spending time da ni. Kika daina aika na, kina faɗa mutane cewa bana miki aiki da wuri, ina zuwa yawon banza. Baki san shi ba, baki san daga ina ya fito ba. Haka kuma baki san ainihin manufarsa a kanki ba, saboda soyayyarsa ta rufe miki ido. Abul! Ta daka masa tsawa amma bai saurare ta ba ya ci gaba. Duk mun gani mama, babu wanda bai san cewa kina son yaron nan ba, sai dai babu wanda ya iya fitowa ne ya faɗa miki. Abul ka rufe bakinka. Wannan karan Mas'ud ne ya daka mishi tsawa yana nuna shi da yatsa. Kina ta bibiyarsa kamar wata ƙaramar yarinya yana ta wasa da hankalinki. Kuma kin ki sauraron kowa. Kina ganin kin fi mu sanin halin shi. Wallahi biki san waye shi ba mama. Domin kuwa na fi ki sanin waye shi da kuma manufarsa a kanki. Kar ki bari soyayya ƙaramin yaro ya rufe miki ido har ki sanadin wargajewa iyalinki da kuma mutuncinki. Tas! Ta ɗebe Abul da mari har sai da ya tangaɗi kamar zai faɗi, amma ya tsaya yana kallon ta ido cikin ido yana murmushi, wanda hakan ba ƙaramin kaɗa hanjin lailaye ba. Me yake damun Abul? Hauka ya fara yi? Ka gani ko Uncle Mas'ud? Akan saurayinta ta mari ƙanwata. Ni ma yau gashi ta mare ni. A haka ne kike cewa kina son mu? Wannan karan hawaye ne ya gangaro akan fuskarsa, amma bai daina magana ba ya ci gaba. Da za a bani zaɓin waye zai mutu a tsakanin ubana da ke. Da wallahi ke zan ce a ɗauka ba shi ba. Ba ki taɓa son babana ba. Haka da ni da ƙanwata ma ba kya son mu. Ƙarya kike. Kuka Laila ta sa tana kallon Abul wanda ya riƙe ɗaya koma wani irin mutum daban wanda bata taɓa sani ba. Mas'ud ne ya iso gurin kamar walƙiya ya kife shi da mari wanda ya fi wanda Laila ta yi masa. Hakan ya sa Abul ya zube a ƙasa yana dafa da kuncinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne abin da Laila take maimaita tana jin duniya na juya mata. Mas'ud ya ca kuma Abul ya miƙa da shi tsaye. Cikin tsawa kamar zai ɗaga gidan ya fara magana.
Uban me kake tunani da kake furta mahaifiyarka irin wannan maganganun? Kanka ɗaya ko shaye-shaye ka fara? Ka faɗa mini me kake yi?
Yana faɗin haka yana jijjiga Abul wanda bakin shi da hancinsa ke fitar da jini, yayin da idanunsa kuma ke tsiyaye da hawaye. Abul ya ja jinin bakin sai ya tofar a tsakiyar falon, ya kalle su zuciyarsa a kekashe,
Ya ce, ka tambayi mai bin yara ƙanana.
Mas'ud zai ƙara kai mishi mari, Laila ta riƙe hannunsa ta baya, ta ce, bashi Mas'ud,
sake shi. Kalti ki banni in koya yaron nan hankali, dan abin nashi ya zama hauka. Ka bar shi na ce.
Tana faɗin hakan ta ɓamɓare hannunsa daga kafaɗar Abul. Yana jin an sake shi ya fita daga gidan da sauri. Laila na kiran shi amma bai koyo waya ba.
Na shiga uku, na shiga uku, na lalata tarbiyyar ɗana da kaina.
Ta faɗa hakan tana zama akan kujera. Daga baya ma ta sauko ƙasa tana dafe ƙirjinta, wanda yake mata raɗaɗi kamar ana soyawa. Kalti, babu laifinki a cikin canza Abul. Ki ɗauki hakan a matsayin jarabawa da Allah yake gwada miki.
Duk laifina ne, laifina ne da na kasa yin aure, ya tashi babu uba. Da na sani da na bar wa Umma ta raine shi ya tashi da Nazifa a matsayin mahaifinsa. Me yasa na kasa tunanin hakan zai iya faruwa? Na kafe sai da na yi rayuwa da su. Me hakan ya tsinana mini in ban da baƙin ciki da da na sani?
Zai magana ta tashi tsaye,
ta ce, ka je ka samu Alhaji Abdul, ka ce na amince a ɗaura mana aure rana ita yau, Juma'a kenan.
Zai ƙara magana ta ƙara katse shi tana faɗin,
Mas'ud, zan rasa Abul idan har ban yi auren nan ba. Kai yadda na ce kawai.
Cikin tausayi ya bi ta da ido har ta shige ɗakinta kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki. Tana shigewa ya ciro wayarsa a aljihu ya danna kira, ya ce, Nana, za a iya aura mana ke cikin kwana 3? Amsa aka bashi daga ɗaya gefen. Ya ce, ki faɗa a gida gobe zan turo manya gidanku, sannan ina son a yi auren cikin kwana 3.
Kai ka kai ka kai ka kai taɓija. To sannu Laila. Sai dai abin tambaya a nan, anya ko har cikin zuciyarta Laila ta yi wannan magana? Da akwai ƙura fa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.